Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ‘yan uwa, kuma amsa kiran Abu Yasir, ma'ahad da ke darussan nusar da mu dahir, kan yadda za mu bi manzo Mustapha ɗahir, ɗan Abdu wanda ba a yi tamkarsa tsarki ba. Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
Ya jama'a, ku matso don ku ji ga darasi mai amfani.
Tarihin Musuluncinmu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro na wannan darussa waɗanda suke zuwa muku a wannan makaranta mai albarka, makarantar Abu Yasir Institute, wadda aka kafa ta musamman don ilmantarwa da kuma wayar da kai da kuma ciyar da al'umma gaba. Ina muku barka da warhaka, ina muku barka da saduwa a wannan darasi mai muhimmanci, wanda ɗaya ne daga cikin muhimman darussan da wannan makaranta mai albarka za ta dinga gabatar muku, wato darasi na tarihi. A wannan darasi na tarihi za mu yi wato darussa iri biyu. Darasi na farko, wato za mu yi tarihi ne wato da ya shafi tarihul qadim, ma'ana tarihi wanda ya zo lokaci mai tsayi, wanda ya faro tun daga wato farkon halitta da tarihin annabawa har zuwa wato lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kuma ɓangare na biyu, za mu yi tarihi ne da wato aka ware musamman wanda ya shafi tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wato khulafa'ur rashidin da kuma daulolin musulunci da suka zo bayan wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin da muke ciki, idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana, ya kuma ba mu ikon yin karatun nan kamar yadda ya dace, ya kuma buɗa mana, ya kuma ba mu fahimta, ya kuma amfanar da mu. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya dawamar da wannan makarantar, ya kuma ƙarawa waɗanda suka kawo wannan fikira ta wannan makaranta basira, ya kuma ƙara musu taimako, ya kuma ƙara musu jajircewa don ɗorewar wannan aiki na alkhairi, wanda wannan shine na farko cikin irin ayyukan da suka yi kama da wannan. Abu na farko da ya kamata mu fara magana a kai abin da ya shafi wato ilimin tarihi, to shine mu yi ta'arifin menene ake nufi da tarihi. Domin daga wannan ta'arifin ne za mu san menene za mu karanta a wannan aji, wane ilimi muka fuskanta, sannan kuma menene muke wato kwaɗayin mu samu na fa'ida daga wannan makaranta da kuma wannan darasi na tarihi. Kalmar tarihi wato an mata ta'arifi kala-kala wajen me take nufi ko kuma me ta ƙunsa da sauransu. A wannan gu za mu yi ƙoƙari mu nemo wani ta'arifi da yake jami' shamil, ma'ana wanda duk ya taɓo abubuwan da sauran ta'arifin suka yi magana a kai, sannan kuma ya ba da abin da ake buƙata saboda wato mu taƙaice abin kuma a fahimci abin da muke magana a kai. A ta'arifin da za mu ɗauko, wanda shi ne wanda za mu sa ya wakilci sauran ta'arifai, shi ne ta'arifin da wani babban malami masanin tarihi a Doktor Muhammad ibn Samil As-Sulami ya yi a cikin littafin shi Manhaju Kitabati Tarihi Islami, inda ya wa tarihi ta'arifi da cewa tarihi wato shine dirasatun fi ahwalil insan, ma'ana karantar halayyar ɗan adam, ma'ana yadda rayuwa ta jujjuya da shi, wa harakatihi ala hadhihi al-ard, da kuma duk wani motsi da ɗan adam yayi a ban ƙasa, wan nazar fi mu'amalatihi al-mukhtalifa, da kuma wato yin nazari da karantar mu'amaloli da yayi daban-daban. A da yake magana akan wannan mu'amalolin sai ke cewa akwai wato mu'amalatuhu ma'al haqq wa ma'a rusulillah wa mada istiqamatihi wa inhirafihi 'anil manhaj alladhi ja'u bihi. Ma'ana cikin mu'amalolin da za a karanta a cikin wato tarihi na ɗan adam, akwai mu'amalar da yayi da gaskiya da kuma annabawa da Allah subhanahu wataala ya turo, da wato yadda ɗan adam ya kasance ya tsayu akan abin da Allah subhanahu wataala ya aiko da shi, ko kuma ya kauce daga wannan manhajin da annabawa suka zo da shi. Hakanan cikin mu'amaloli daban-daban da za a karanta da ɗan adam, akwai wato mu'amalar da ya yi tsakanin shi da ɗan uwan shi ɗan adam. Sawa'un wannan mu'amala ce da ta shiga tsakanin shi da ɗaiɗaikun mutane, ko kuma wani gungu na jama'a na mutane, ko kuma mu'amala tsakanin wata al'umma da wata al'umma. Wannan mu'amalar kuwa sawa'un mu'amala ce ta zaman lafiya, ta yaƙe-yaƙe, ta koyon wasu abubuwa daga wasu al'ummomi da sauransu. Hakanan cikin mu'amalolin da wato za a karanta akwai wato mu'amalar da ɗan adam ya yi da abubuwan da suke kewaye da shi na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, da kanta ita ƙasar da yake rayuwa a kanta, da kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin ƙasar, da abubuwan da suke kewaye da shi na wato sauran halittu. Waɗannan duk suna cikin wato abubuwan da wato ake karanta su a tarihi na ɗan adam. Wannan a taƙaice shi ne wato ta'arifi na wato tarihi kamar yadda Malam Muhammad ibn Samil As-Sulami ya kawo shi. Tarihi yana da wato muhimmanci sosai, kuma tarihi kamar yadda muka sani wato ƙissoshi ne da kuma labarai na mutanen da suka gabata wanda muke karantar su, muke kuma wato ƙoƙarin amfanuwa da su. Saboda muhimmanci da tarihi yake da shi, Za mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ware wani kaso mai girma na Ƙur'ani don ambato mana wato wani ɓangare na tarihin annabawa da kuma tarihin al'ummomi da yadda suka rayu da kuma yadda suka yi ta'amuli tsakaninsu, suka yi kuma ta'amuli da wato abubuwan da suke kewaye da su, da kuma irin fa'idoji da suka samu ko kuma rashinsa ta hanyar waɗannan wato ta'amuli da suka yi da waɗannan abubuwan. Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Tarihi yana cikin wato abubuwa da wato suke tasiri wa mutum. Ko a rayuwarmu ta yau da kullum mun san irin tasirin da ƙissa take da shi. Bal idan muka koma muka yi dirasa game da al'ummarmu, za mu ga a cikin abubuwan da malamai suke faɗa mana shine makaranta ta farko wadda ake koyarwa a cikin wannan al'umma tamu ita ce makaranta ta tatsuniya, wanda a nan ne iyaye suke koya wa 'ya'yansu a ɗabi'u na gari, suke nuna musu miyagun ɗabi'u, su nuna musu yadda za su nisance su, suke kuma wato ba su dabaru na rayuwa. Haka tarihi yana da muhimmancin gaske domin a cikin shi muna samun waɗannan fa'idoji. Hakanan wato tarihi saboda ko kuma ƙissa saboda muhimmancinta, za mu ga duk wani wanda yake da wata fikira da yake so ya isar da ita ga wata al'umma, imma ta gyara da yake so ya musu, ya gyara musu halaye, ya kuma gyara musu ɗabi'u, ko kuma gurɓatawa da yake so ya yi na ɗabi'unsu, za ka ga yakan biyo ta hanyar wato labarai. Shi yasa za mu ga akwai novels da yawa da aka rubuta, akwai littattafai da dama da aka rubuta wanda suke ƙunshe da wasu labarai waɗanda waɗannan labaran in ka kalla ga suna tasiri sosai ga halayyar ɗan adam. Alal misali, idan muka ɗauki littattafai da ake rubuta musamman na zamanin nan, irin littattafan soyayya da kuma tasirin da suke da shi ga 'yan mata da samari da ma zamantakewa da ake yi na aure, za mu ga wato tasirin ba ƙarami ba ne. Domin a cikin waɗannan littattafan za ga ana ambato wasu mutane da wasu rayuwa da suka yi na soyayya da kuma wata irin rayuwa da suka samu kansu a ciki bayan sun yi aure na jin daɗi da sauransu. Wanda da yawa daga cikin waɗanda suke karanta waɗannan littattafan za ka ga da saninsu ko da rashin saninsu sukan kwashe duk ɗabi'un da suka gani a cikin waɗannan littattafan su yi ƙoƙarin ɗabbaƙa su a rayuwarsu. Wanda har wannan ya yi tasiri wajen yanayin wato auratayya da ake yi yanzu da zamantakewa da ake yi, har wato wasu auratayyan sukan kasa wato dawwama. Saboda me? Saboda abin da ta karanta a cikin littattafan soyayya na yanayin da take ganin ya kamata a rayu, a yi zamantakewa aure, ko kuma abin da ya karanta a littattafan soyayya na yanayin da ya kamata mata ta kasance da mijinta, idan ya zo waƙi sai ya ga abin ba haka ba ne. To amma saboda wancan darasin ya riga ya shiga kanshi, ya yi mai tasiri, ba zai fahimci cewa ba haka abin yake ba. Hakan zai sa ita samun matsaloli wanda ƙarshe har kan kai ga mace-macen aure kamar yadda ake gani. Haka nan muka kalli irin fina-finai da ake yi wanda su ma wani ɓangare ne na wato ƙissoshi, za mu ga shi ma ya rakkaza akan wannan ɓangaren. Ya rakkaza akan fito da wata irin rayuwa da kuma nuna cewa wannan rayuwa ita ce rayuwar da ya kamata a ce mutum yana yi, wanda shi ma yana da tasiri kuma yana da wato muhimmanci, ko kuma in ce yana da tasiri wajen sauya tunanin mutane da kuma sanya su koma wasu mutane na daban masu ƙoƙarin ɗabbaƙa abin da suka gani a cikin wannan wato littattafai ko kuma waɗannan fina-finan da suka karanta ko kuma suka kalla suka saurara. Wannan zai ƙara nuna mana muhimmancin wato ƙissa da muhimmancin tarihi wanda ya kamata a ce mu ba shi muhimmanci mu dinga karantawa.
Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
Ya jama'a, ku matso don ku ji ga darasi mai amfani.
Tarihin Musuluncinmu.
A Institute na Abu Yasir wadda ta tattara dukkanin
Tarihin Musuluncinmu.
Dukkan fannoni na ilmantarwa ba bisa shakka ba, za ku ji ba bisa shakka ba.
Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
Tarihin Musulunci da gwarazanai aka kawowa.
Tarihin Musuluncinmu.
Tun daga manzannin farko za ku ji ba wani yankewa.
Tarihin Musuluncinmu.
Har izuwa manzo Muhammadu Sadiku babba ɗan babba, annabi babba ɗan babba.
Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
Har da sahabbai har tabi'ai da duk ulama'u abin ƙauna.
Tarihin Musuluncinmu.
Dan ɗaukar izina gare su da kyan halinsu a nuna.
Tarihin Musuluncinmu.
Kai, wannan darasi duk mai jinsa ba zai yi nadama ba, san ba zai yi nadama ba.
Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba. Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
A tarihi ana karanta shi ne saboda wasu muhimman abubuwa. Ana karanta tarihi kamar yadda muka gani domin a ji daɗi, a samu kwanciyar hankali, a kuma samu wannan domin Allah ya halicci wato ɗan adam da son jin labari. Haka duk inda ya samu labari zai kasa kunnen shi ya saurare shi, kuma zai ji daɗi, zai kuma tasirantu da wannan labarin. To banda wannan ɓangare na wato tarihi ko kuma na fa'ida na tarihi da wato idan mutum ya yi zai samu, ya saurare shi zai samu. Akwai wani ɓangare kuma da yake da muhimmanci ko kuma ma ya fi wannan muhimmanci, wato shi ne ɗaukar izina da kuma koyon rayuwa daga wannan tarihi. Malaman tarihi sukan wato faɗi wata magana game da tarihi, suke cewa tarihi wato wani madubi ne da ɗan adam yakan sa domin ya hangi abin da ya faru a zamanin da suka gabata, ya ga irin rayuwar da mutane suka yi a wancan lokacin, ya kuma ga irin wato yadda wannan rayuwar ta haifar musu da alkhairi ko kuma sharri. Sai ya kwaikwayi ɓangaren alkhairin, ya kuma nisanci ɓangaren wato sharrin, don ya zama wato ya samu wato rayuwa ingantacciya, ya kuma ƙara wa kanshi wani ilimi akan wato ilimin da yake da shi. Idan mutum ya karanta tarihi, a cikin tarihin ya ga wani abu mai kyau da aka yi, kaga shi kenan an yanke mai wato wahala. Kawai zai ɗau wannan abun ne ya yi amfani da shi, ba sai ya yi faɗi tashi, ya yi kurakurai, ya gano wannan abun ba. An riga an yanke mai da kanshi, ya riga ya gano kaza daidai ne, kuma in zan yi kaza ga hanyar da zan bi in yi wannan abun, sai ya yi wannan abun, sai kuma ya samu wato nasara a rayuwar shi. Hakanan idan wani abu ne mara kyau, idan ɗan adam ya saurari ko kuma ya karanci tarihi, zai fahimci cewa lallai kaza mara kyau ne. So haka zai guje shi ba tare da sai ya yi faɗi tashi daga ƙarshe da kanshi ya gano mara kyau ba ne ya kuma kauce wannan abun.
Shi yasa suke cewa wanda ya karanci tarihi to ya ƙara wa shekarun shi wasu shekaru da yawa. Ma'ana ya ƙara wa kanshi wasu experience ɗin wasu mutane da suka yi na rayuwarsu, ya ɗora akan experience ɗin shi da yake da shi na rayuwa. Ma'ana maimakon ya zamo shi ne zai ta faɗi tashi, ya shiga nan ya fita can, sai gano a'a kaza haka ne, kaza ga yadda yake, ga yadda ya kamata a yi kaza. Ya faɗi tashi ya yi can, ya buga can, ya buga can, sai gano a'a kaza bai dace a yi shi ta hanyar kaza ba. To yanzu baya buƙatar ya yi wannan wahalar. In ya karanta tarihi zai ga yadda wasu ‘yan adam ‘yan uwan shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu halitta irin tashi, ya halicce su da ɗabi'a irin tashi, ya ga yadda suka yi wannan faɗi tashin har suka gano kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kawai sai ya ɗauka sai ya amfani da shi ya ciyar da rayuwar shi gaba. Tarihi ana karanta shi saboda wato a gano sunanullahi ta'ala, ma'ana sunnar Allah subhanahu wa ta'ala a yadda wato rayuwar duniya take tafiya. Domin rayuwar nan ta duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata ƙa'idoji, ya sa mata wasu sunan, wasu dokoki da take tafiya a kai, wanda kowace doka kamar dai yadda muka san ƙa'idoji na yanayin yadda duniya take tafiya, misali ƙawanin na physics da sauransu, to haka ita ma rayuwar ɗan adam tana da ƙawanin da take tafiya a kai. Waɗannan ƙawanin ɗin kuma haka suke tafiya, ba sa canzawa. Na cewa misali a cikin ƙawanin ɗin akwai cewa gaskiya ita ce take yin nasara komai daren daɗewa. Wa inna jundana lahumul ghalibun, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Saffat, wa inna jundana lahumul ghalibun. Ma'ana wato rundunan mu su ne za su yi nasara. Haka gaskiya ita ce take yin nasara ko ba jima ko ba daɗe, ko kuma ko ma ya aka yi da ita. Wannan kamar yadda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu fara darasin nan sosai, mun shiga abin da ya shafi tarihin annabawa, za mu ga wato wannan ƙanun ɗin, za mu ga wannan sunna ɗin ta Allah subhanahu wa ta'ala da kasancewar gaskiya ita ce take yin nasara ko ba jima ko ba daɗe. Sanin wannan abu da ɗan adam zai yi zai taimaka ya zamo jajirtacce wajen riƙo da gaskiya da kuma tafiya a kanta, domin ya san ko ba jima ko ba daɗe wannan gaskiyar ita ce za ta yi nasara. Hakanan almisali a cikin sunan akwai cewa wato ƙarya komin ƙarfin da ta yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ruguza ta. Wanda wannan yana daga cikin wato shi ma abin da ɗan adam zai karanta ya kuma fahimta idan karanta tarihi, ya karanta tarihin al'ummomi, ya ga yadda al'umma ta taso, ta yi ɗagawa, ta yi tattake wanda ta ga dama, yadda sarakuna suka wato yi jabaruti, suka yi wato ɗagawa, suka nuna mulki, suka yi abubuwan da suka ga dama. To amma ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya dammara su ya kuma kau da su. Hakanan cikin abubuwan da mutum zai fahimta shine duk yadda rayuwa ta zo maka ko da daɗi ko ba daɗi, to akwai ran da wannan rayuwar za ta ƙare. Domin mutanen nan da muke karanta tarihinsu, su ma mutane ne da suka yi rayuwa irin rayuwar da muka yi. Wasu ma sun yi rayuwa mai tsayin da ta wuce tsayin rayuwar da muka yi. Kamar su Annabi Nuhu alaihi salam a lokacinsu ya yi shekara 950 kamar yadda Allah ya faɗa mana. Ya yi shekara falabitha fi qaumi alfa sanatin illa 50 aman. Shekara 950 ya zauna yana kiran mutanen shi. Amma ina Annabi Nuhu yake a yau? Ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala dubban shekaru da suka gabata. Annabi Adam alaihi salam ya shekara 1000 a ban ƙasa. Da lokacin shi ya ƙare ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala dubunnan shekaru da suka gabata. Wanda wannan zai ƙara tabbatar ma da ɗan adam cewa lallai rayuwa wato ba dawwama take yi ba, tana da lokacin da ta ƙare. Don haka wannan zai zaburar da mu Wajen mu yi amfani da wannan rayuwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bamu wajen wato abin da zai amfane mu a gobe wato kiyama. Mu yi abin da wato in mun bar duniya zai zama wato ana mana ambato na kirki, ambato mai kyau, ba mummunan ambato ba. Domin ambato mai kyau shi ma, kamar yadda malamai suke faɗa, wa umrun thani, ma'ana wani ƙarin rayuwa ne akan rayuwar da ɗan adam zai yi. Da haka wanda ya rayu, ya yi wato rayuwa mai kyau, bayan ya bar duniya zai samu mutane su dinga ambatan shi ambato mai kyau, su dinga maganganun kirki game da shi. Wanda ko ya yi mummunan rayuwa, bayan ya bar duniya wato zai samu wato mutane suna ambatan wato munanan ayyukan da ya yi. Kamar yadda suke cewa at-tarihu la yarham, ma'ana tarihi baya tausaya wa kowa. Abin da kai shi tarihi zai ambata. To wannan rayuwar da kake ciki wani ɗan lokaci ne ɗan ƙanƙani da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka don ka yi abin da zai amfane ka bayan ka bar duniya. A tarihi yana da fa'idoji da yawa kamar yadda muka ambata, wanda cikin waɗannan fa'idojin akwai abubuwan da shehun malami na tarihi wato Ibn al-Athir ya ambata mana a farkon wato muƙaddimar shi ta littafin shi na Al-Kamil fi Tarikh, wanda wato ya kasa su zuwa kashi biyu. Wato akwai fa'idoji wato duniyawiyya, fa'ida ta duniya da za a samu. Haka nan akwai fa'idoji da wato suke fa'idoji ne na wato gobe ƙiyama. A cikin abubuwan da ya ambata na fa'idoji da ake samu na wato duniya, yake cewa a ɗabi'a ta ɗan adam, mutum ne wato da yake son wato albaka, yana son wato rayuwar shi ta yi tsayi, inda hali ma so yake kawai ya zamo ba ran da wato zai bar duniya. Sai yake cewa idan mutum ya karanta wato abubuwan da littattafai suka ƙunsa na tarihin waɗanda suka gabata da kuma irin abubuwan da suka afku a wancan lokacin, to kaman ya ƙara tsayin rayuwarsa ne. Domin zai zama wato kaman ya rayu da waɗancan mutanen ne, rayu rayuwa tare da su, ya yi wato duk abubuwan da suka aikata na rayuwa shi ma yana ciki, tare da shi aka yi. Sannan duk waɗannan abubuwan da suka afku tare da shi aka yi waɗannan abubuwan. Saboda kaga kenan kamar wato ya ƙara wa rayuwar shi tsayi, wanda wani abu ne da wato Allah ya gina zuciyar ɗan adam akan wato ƙaunar wannan abun. Hakanan cikin abubuwan da ya ambata na fa'idoji na tarihi, yake cewa sarakuna da waɗanda suke da wato ƙarfin faɗa a ji, idan suka karanta tarihi na sarakuna ‘yan uwansu masu ɗagawa, masu jiji da kai, kamar yadda suka zo a cikin littattafai, idan suka karanta suka ga irin yadda wannan ɗabi'a tasu ta yi tasiri wajen tafiyar mulkinsu, wajen ruguza daulolinsu, da kuma wajen wato dawwamar musu da mummunan ambato da ruguza gari da kuma wato tsanantawa da kuma wato tsananta rayuwar waɗanda suke ƙarƙashinsu, wannan wato zai sa wato su kauce wa wannan hanyar, su kauce wa hanyar da su waɗannan sarakunan suka bi, su yi rayuwa mai kyau. Ya ce haka nan idan suka karanta tarihin wato sarakuna na kirki waɗanda suka yi rayuwa mai kyau, suka kuma wato yi adalci tsakanin al'ummominsu, suka kuma wato ƙirƙiro hanyoyi don ganin cewa sun sauƙaƙa wa waɗanda suke ƙarƙashinsu, da kuma yadda hakan ya samar da zaman lafiya a ƙasashensu da kuma yalwar rayuwa, ya kuma dawwamar musu da ambato mai kyau. A wannan wato zai taimaka musu wajen su tafiyar da mulkinsu akan hanyar waɗannan mutanen na kirki, su kuma yi wato mulki mai kyau, su samo wa al'ummarsu rayuwa mai kyau. Ma'ana sarakuna idan suka karanta za su iya amfani da wannan wajen gyara rayuwarsu ta yau da kullum wanda suke cikin al'ummarsu. Hakanan kamar yadda muka ambata a abubuwan da suka gabata, malam yake cewa daga cikin fa'idoji shine akwai attajarub, ma'ana experience da wanda ke karanta tarihi yake samu. Domin duk wani abun da zai faru a yanzu, to irin shi ya taɓa faruwa, ko sak kamar yadda wancan ya faru, wannan ya faru, ko kuma wani abu mai kama da shi. Saboda ɗan adam ɗin nan dai ɗan adam ne tun farko har ƙarshe, baya canzawa. Ɗabi'un shi da kuma abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta mai na wato gara'iz, na abubuwa da yake ƙunshi a cikin halittar shi na kwaɗayi da sha'awa da sauran dai abubuwan da Allah ya halitta a cikin ɗan adam ba su taɓa canzawa ba, suna nan kamar yadda suke. Sai dai hanyoyin da yake bi ne wajen wato fito da waɗannan abubuwan su ne kawai suke bambanta. To idan mutum ya karanta tarihin ɗan adam, ya karanta tarihin al'ummomin da suka gabata, to yakan ƙara experience a rayuwar shi, kuma yakan ƙara mai hankali, yakan ƙara fahimtar da shi yanayin da ya kamata a ce a yi rayuwa. Har yake cewa wato duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya zamo ya fahimci wannan ɓangaren, to kaman ya ƙara wa kanshi wani hankali ne akan hankalin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Har yake kawo wani baiti na wani mawaƙi da yake cewa wato hankali iri biyu ne. Akwai hankali da Allah ya halicce ka da shi, akwai kuma hankali da za ka ƙara wa kanka ta hanyar wato experiences ɗin da ka samu. Sai ke cewa a hankali wato da za ka samu na experiences, idan bai haɗu da hankalin da kake tare da shi wanda Allah ya rakkaba a jikinka ba, ba zai amfani ba. Hakanan shi ma hankalin da kake tare da shi wanda Allah ya rakkaba maka, kana buƙatar experiences saboda ka fito da shi fili, ya zama wato ka amfana da shi. To karanta tarihi yana cikin abubuwan da wato zai taimaka wa mutum wajen ya zamo ya ƙara wa kanshi experience na rayuwa, kamar dai yadda muka ambata, ya yi abubuwan da suka dace a rayuwar shi, ya amfana da ita kamar yadda ya dace. Ya ce daga cikin fa'idoji ko na tarihi wanda suka shafi ɓangaren wato lahira, yake cewa duk wani mai hankali idan ya yi tunani game da duniya da yadda take jujjuyawa, da yadda wato abubuwa suke faruwa a cikinta, yau wannan masifar ta faɗo, gobe wancan abin ya zo, waɗannan mutanen su halaka, waɗanda su tafi, yadda an yi wasu al'ummomi da suka yi ƙarfi amma Allah ya zo ya kau da su, wasu sun yi dukiya, dukiyar ta zo ta tafi, zai fahimci cewa rayuwar duniyan nan ba za ta taɓa wato zamowa ta kuɓuta daga duk wani abin da yake mara kyau ba. Ma'ana dole kawai rayuwar za ta dinga tafiya ne da tare da wasu abubuwan da wato suke wato sanya ma mutum damuwa a cikinta. Ma'ana dai ba yadda za a yi ka samu rayuwa wanda salin alin ba wata matsala a cikinta. Dole rayuwar akwai matsala a ciki. Haka kuma Allah ya halicci duniya, kuma in ka karanta tarihi za ka ga haka mutane suka rayu. To idan mutum ya karanta wannan ya fahimta, to zai ƙara fahimtar wato kiran da Allah Subhanahu wa ta'ala yake mana, yake cewa wal akhiratu khairun wa abqa, wato duniya, lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce tafi dawwama. Wal akhiratu khairun laka min al ula, kuma wato lahira ita tafi ma alkhairi fiye da wannan duniyar da kake rayuwa ciki. To idan mutum ya fahimci wannan, wannan zai sa wato ya ƙara himma wajen ganin cewa ayyukan da suka shafi lahiran nan nashi bai musu riƙon sakainar kashi ba, ya yi abin da ya dace don ya zamo wato ya rabauta ranar gobe kiyama. Sannan kuma wannan zai sa ya nisanci Abubuwan da ba su da amfani na abubuwan duniya, kuma wannan zai ƙara taimaka mai wajen ya miƙe wajen bin wato umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala, ya wato zama wato mutumin kirki. Ita sannan cikin abubuwan da mutum zai amfana da su, waɗanda za su mai amfani a lahira idan ya karanta tarihi, akwai wato ya zamo ya samu haƙuri, at-takhalluq bis sabr, wato ma'ana mutum ya zama mutum ne mai jajircewa, mai haƙuri, da kuma ƙoƙarin wato riƙo da kyawawan ɗabi'u. Domin idan mutum ya karanta tarihin zai ga wato babu wani annabi duk girman shi, babu wani manzo duk matsayin da manzon nan yake da shi, wanda bai fuskanci wasu matsaloli a rayuwa ba. To amma da suka jajirce, suka yi haƙuri, ƙarshe su ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa nasara. Walaƙad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun. Ƙarshe su ne suka samu nasara. Da haka wannan zai sa ɗan adam ya zama mai haƙuri a duk abin da yake yi, domin ya san cewa kowane irin abu yake yi dole sai ya buƙaci wannan haƙurin, kuma idan ya yi haƙuri wato zai samu nasara a waɗannan abubuwan da yake yi. Ya ce wannan shi ne abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ma yake faɗa mana cikin hikimomi, yake cewa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ma'ana duk waɗannan tarihin da ake karantawa wato tunatarwa ne ga wanda yake da zuciya, mata zuciya mai fahimta, zuciya da wato take wato a shirye take ta karɓi gaskiya a duk inda ta samu wannan gaskiyar ta kuma yi aiki da ita. Za mu dakata a nan, sai kuma wato wani jikon idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu, za mu ɗora akan waɗannan abubuwan da muka ambata. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji, ya kuma yassare mana, ya ba mu ikon yin darussan nan kamar yadda ya dace, ya kuma ba mu ikon amfanuwa da su. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruk wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To find all of our content, as well as links to our social media platforms, visit www.abuyaserinstitute.org. If you have benefited from this work and would like to help us continue to create this content, consider donating to Abu Yasser Institute by clicking on the link in the description below this video or the donation link at www.abuyaserinstitute.org. We'd like to firstly thank Allah and His Messenger and all of the teachers from the past from which we inherited this knowledge. To the best of our ability, we have tried to offer you, free of charge, this educational material based on the most authentic sources of the religion of Islam. May Allah give back to all of our donors and volunteers and accept this noble effort from us. We ask Allah to increase everyone in beneficial knowledge.